Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar The Crypto Basic, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan Shiba Inu token ɗin mai suna Leash, wato dai Doge Killer, an yi listing nashi a kan wato, ko kuma za a yi listing nashi a kan wata Australian exchange, wato wannan exchange ɗin mai suna GroveX za ta yi listing na coins ɗin. Sai kuma nan inda wato fa yanzu akwai sama da wato Ripple da aka cire su, wato aka cire su daga wannan exchange ɗin ta Binance, aka kai su wasu wallet waɗanda ba a san su ba, wato a cikin 'yan kwanaki, wadda kusan wannan ya ja hankalin jama'a sosai sosai, wadda ake ganin akwai yiwuwar fa investors ne suke wawasansa suke kai sa ma'adana. Wasu suke ganin cewa wannan kusan zai taimaka wajen wato kada farashin wato Ripple ɗin ya faɗi, duk da dai kusan wato whale ba su da kusan wani lokacin whales ba su da guarantee, wadda kusan ko a rana ɗaya za su iya ciro wannan adadin su zo su yi dumping, ba kusan ba matsalar su ba ne. Sai kuma nan inda wato fa yanzu Ripple wato sun ƙara wato transaction per second na Ripple Ledger nasu, wato daga transaction 1,500 zuwa transaction 3,400, wadda wannan lallai ci gaba ne sosai sosai. Wato transaction per second ɗin zai zamanto wato saurin shi ya ƙaru sosai sosai kenan, kuma adadin yawan transaction ɗin ya ƙaru, wadda wannan babban nasara ne ga su Ripple ɗin. Sai kuma inda wato fa farashi, wato hasashen da ake wa farashi na wato ADA Cardano, wadda kusan hasashen da ake masa na yiwuwar taɓa dala wato dala 1 nan da wato 2024, akwai yiwuwar fa za a sauya wannan hasashen sakamakon yanayin yadda wato farashin fa na coins ɗin kusan sai samun tirjiya yake, sakamakon yanayin dai kasuwar kusan kowane coins jijjiguwa yake yi fa a kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa wani wato hamshaƙin whale fa ya yi asarar wato sama wato da dala miliyan 24 a wani wato da aka samu wato fa, wadda kusan wannan rahoton ya nuna kusan a wani wato bayanai da wato Scam Tracker wato suka bayyana, ya nuna cewa kusan dai wannan wato whale ɗin ba sakaci ya yi na kusan wato ba da wani leakage da za a cuce shi ɗin ya yi ba, illa dai kusan wato su waɗannan sun yi amfani ne da dabarbarunsu kusan suka saci wato kusan suka wato saci wannan adadin, ko kuma suka cuce shi wannan adadin, wadda wasu suke cewa madamfara ne, wasu kuma suke cewa eh, wato kusan an yi amfani ne, kusan dai an damfare shi ɗin za a ce. Sai kuma nan inda wato fa wato Pantera Capital wato sun yi wato wani hasashe fa, inda suke hasashen cewa fa akwai yiwuwar wato fa Bitcoins ya taɓa dala 148,000, wadda kusan wannan hasashe ne nasu, wadda kullum a kasuwan abin da muke ta ji kenan, hasashe zai kai kaza, zai tsaya kaza, zai faɗi kaza. Wadda kullum dai muna nan muna ta jin hasashen, wani lokacin yakan tabbata, wani lokacin kuma baya tabbata, duk da a yanzu kasuwar ta tsaya sosai sosai, wadda yanzu kusan lokaci ne na hasashe a kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa Crypto Potato suka kawo labarin cewa ga wasu coins da duk da yanayin kasuwa suka motsa suka ba da riba. Akwai wani coins na wato ASTR, akwai kuma Rune, akwai kuma wani coins da ake kira Ton. Wadda wannan kusan duk da yanayin tirjiyan kasuwa dai wato fa sun dage sun ɗan yi abin kirki a ɗan wato ranan. Sai kuma inda shi dai Bitcoins babban oga har yanzu babu wani motsi a tattare da shi har yanzu, kusan dai ya maƙale cak a waje ɗaya, illa kusan yakan ɗan zuba yake zubar da wato sauran altcoins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa Ark Investment, wannan kamfanin da kuma 21 Shares shi ma wato fa sun yi apply na wato Ethereum Spot ETF, Wato Ethereum Spot Exchange Traded Fund, wadda kusan wato dai suna nema su ma dai a yi approve na wato Bitcoin, wato na Ethereum a matsayin ETF. Duk da kusan wato fa na Bitcoin kusan idan aka amince a cikin kasuwar shine muhimmi fiye da na Ethereum ɗin. Sai kuma nan inda fa wannan hukumar ta Amerika ta FBI, wato Federal Bureau of Investigation, sun gano cewa wannan asarar da aka yi, aka saci wato dala miliyan 41 a wannan wato gambling platform ɗin mai suna wato stake.com. Sun gano cewa fa wannan wato group na hackers na ƙasar North Korea nan masu suna Lazarus su ne suka aikata wato wannan laifin, wadda dai kusan yanzu ana ta bincike ɗin, an ci gaba da bincike a kansu ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins na Maker ya ba da riba da kaso 10 a cikin sati ɗaya, sakamakon wani bayanai da kuma shirye-shirye da shi wato CEO na wannan coins ɗin ya yi. Sai kuma ko kuma mu ce wato co-founder na su wannan coins ɗin, inda kuma wato wannan wani wato coins mai suna shi ma wato BC Spectra shi ma ya ba da riba da kaso 32. Sai kuma nan inda wato fa wani wato hamshaƙin masani, wato analyst a cikin kasuwar, ya bayyana wasu muhimman dalilai da alamomi da suke nuna cewa fa akwai yiwuwar farashin wato Bitcoins ya zuba zuwa dala 22,000 nan ba da jimawa ba, wadda kamar yadda na gaya kusan kullum dai kasuwar a kan hasashe take, ba ta da gwani, amma kuma galibi akan yi hasashen akan dace. Sai kuma nan inda wato fa ciyaman na Ripple Labs ya fito wato ya sassoki wato shugaban ƙasar Amurka wato Joe Biden da kuma ciyaman na wannan hukumar ta SEC wato Gary Gensler a kan cewa wato fa ba sa amfani da tsare-tsare da dokoki na cryptocurrency wajen al'amura a kan wato cryptocurrency, inda ya kira ga cewa wato ya kamata fa wato 'yan majalisu wato da su shiga tsakanin wannan lamarin, tsakanin wato dai harkan cryptocurrency da kuma shi wannan ciyaman na wannan hukumar da kuma shi wato wannan shugaban ƙasan, sakamakon shi wannan ciyaman ɗin yana ganin ƙoƙari suke na wato durƙusar da harkar cryptocurrency a ƙasar. Sai kuma nan inda wato fa Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa wani ɗan majalisa a ƙasar Kenya ya fito ya caccaki wannan coins ɗin na Worldcoins, inda ya yi kira da cewa wannan coins ɗin kusan wato hanya ce ta wato na taimakawa masu laifi, wadda kuma yake ganin ko kuma wato wata ganga ce ta masu laifi, inda ya bayyana cewa kusan za a iya amfani ta wannan hanyar ta wannan coins ɗin mai suna Worldcoins wajen wato satar bayanai ko kuma na ɗaukan data na bayanai na jama'a, wadda kusan wato su dai wannan kusan ƙasar wato Kenya har yanzu suna bincike a kai, wadda ita kuma ƙasar Argentina tuni har ta rungumi abin sosai sosai sakamakon ganin irin amfanin shi da suka yi. Sai kuma nan inda wato fa yanzu Ripple shine coins ɗin da aka fi trading daga cikin altcoins a watan August, a wani wato bayanai da Kaiko Data suka cire. Sai kuma nan inda wato fa wani whales wanda ya mallaki Ethereum wato tun lokacin da wato ake wato ICO na coins ɗin, wato initial coin offering, tun lokacin wato tsawon shekara 8 da kusan wata ɗaya a wato wallet ɗin yana dormancy, wato iya dormant, inda yanzu ya farka ya yi transfer na Ethereum ɗin adadi mai yawa zuwa exchange, wadda kuma gano cewa wato sai da coins ɗin zai yi, wadda gashi nan account ɗin yana ɗauke da Ethereum ƙwaya wato 185, wadda darajarsu wato ta kai dala 302,000, wadda ya je shi wato haka ya je shi ya sai da shi.
Wanda kusan dama haka whale suke, duk da kusan wannan ma ai yayi ƙoƙari daga cikin whales ɗin, wasu ba sa iya riƙewa hakan ma. Sai kuma nan inda wato wannan coins mai suna Chainlink ya motsa, ya tashi, ya buga, ya ba da riba da kaso wato 6, sakamakon yadda wato kusan whale suka duƙufa suka dinga kwankwaɗar wannan coins ɗin a cikin satin nan ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a. Kada a manta a yi mana like, a yi subscribe, a share, a danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin. Na gode, sai kun ji mu a cikin wani shirin.